Layya sunna ce da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta. Amma idan na ce sunna a nan, ba ina nufin sunna nafila kanwar farilla ba, ina nufin shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta mana. Amma ta samo asali ne daga baban shi Ibrahim Khalilur Rahman sallallahu alaihi wa alihi sallam. A ƙarƙashin wannan, layya ga duk wanda yake da halin yayi ta, jama'a, wajibi ce. Ya kamata ku fahimci wannan. Duk wanda yake da halin yayi layya, to wajibi ne yayi layya, ba mustahabbi ba ce. Wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai ba ne, don haka ni na yi shawarar bana ba zan yi ba. A'a, in dai kana da hali, to wajibi ne ainihin ka yi layya. Sannan layya ana yin ta da dabba ne mafi zaƙi, zaƙin nama, haka malamai suka ambata. Don haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji, ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, don haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago ya fi. Kenan in kun fahimci haka, na ware ₦300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya ƙatuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to ya fi dacewa in je in sai raguna guda shida 'yan 50,000 50,000 in yi ainihin layyar da su. Jama'a, an fahimci wannan? Sannan dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya. A'a, bai halatta ba. Amma za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su huɗu, su biyar, su shida, su bakwai, amma ka su wuce su bakwai. Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba, amma duk wadda take da nakasa a jikinta to ba a iya yi, matukan nakasar ta bayyana, kamar ɗangashi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsen bindi, datsatsen kunne, makanta, ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idan nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baki a jikinta, wato ba fari ƙar ba, ba kuma baki sitik ba, ba kuma jazawur ba. Ana son ya zama yana da sirki baki da fari, ko fari da ainihin launin ruwan ƙasa jaja-jaja. Ina fata an gane. Dangane da layya har wa yau, lafiyayyar dabba ake so. Ba a son dabbar da take ba ta da maiƙo, ba a son dabbar da take mara lafiya, ba a son dabbar da take da wata nakasa kamar yadda muka bayyana. Har wa yau so ake mutum ya yanka da kanshi, Allahumma sai in ba zai iya ba sai ya samu wani sai ya yanka mishi. Idan wannan dabbar za ka yi kai da iyalanka ne, to yanzu hukuncin layya ya hau kanka kai da iyalanka. Wannan watan da aka shigo na watan Zulhijja, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yankan kumba ba. Haka matarka ma za ta haƙura da kitso da yankan kumba da duk abin da zai zubar da gashi a jika. Haka duk 'ya'yan gidan, matuƙar wannan layya za ta shafe su gaba ɗaya, har sai an yanka wannan dabba ta layya. Ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba. Ba a yankawa sai ainihin an sako idi. To idan aka ce saukar idi, shine ana nufin idin da kai ya shafe ka. Kamar yanzu a Zariya nan, wasu masallatai suna sallar idi ƙarfe 8, a daidai lokacin da wasu suke yi ƙarfe 9, a daidai lokacin da wasu suke yi 9:30. Idan har idin da kai ka je ya zama limamin ya sauka daga idin, ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi, in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a.
Cewa Allah bai hore mishi ba, don haka jama'a sai su je su yanka. To babu laifi, kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka. Hadisi ya zo cikin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama in ya dawo ana fara soya mishi hantar yana ci. Sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Wasu sun yi ta tambaya akan yaya matsayin wannan hadisi, yana da raunin isnadi. Saboda haka abin da ya sauƙaƙa na daga jikin layyar sai ka ci, ba lallai sai hanta ko ƙoda ko kuma wani abu muƙayyad ba. Ba a siyar da layya, amma ana ainihin wato iya ba da sadaka, ana iya bayar da kyauta. Sannan ba a aje naman layya a ce za a yi mishi ajiyar da sai lokacin ainihin takutaha, ma'ana kamar yadda al'ada ce a ƙasar Hausa, sai a aje wani ɓangare, musamman bindin ragon layya, bindin ragon layya sai a aje shi sai lokacin watan ainihin Almuharram, wato watan cika ciki, sai a zo sai a abinci da shi, sai a ce yana da wata falala. Ba a yin wannan. Waɗannan kaɗan kenan cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ainihin layya. Amma ba haka ba, za ka iya soya naman layyarka, ka mishi suya mai kyau, ka aje shi a cikin man shi cikin kakidi, kana ɗibowa lokaci-lokaci, kana ƙara ɗumamawa kana ci, sai ka ci shi har bayan wata ɗaya ko fiye da haka. Wannan ya halatta. Amma in a ce a aje shi har sai ya kai watan shara ko watan takuta ko watan Almuharram, wannan ba daidai ba ne. Dangane da idi, sallar idi raka'a biyu ce jama'a. Waɗannan raka'o'i biyu suna da kabbarbari guda bakwai, wannan kuma kabbarbari guda biyar. Kabbara bakwai banda kabbara harama, kabbara biyar banda kabbarar tasowa. Ana karanta Fatiha da duk wata sura da ta sauƙaƙa, sai da ya zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan karanta abubuwan da yakan karanta a sallar Juma'a, kamar hal ataka hadithul ghashiya da kuma ainihin sabbih isma rabbikal a'la ko suratu Qaf ko makamantan haka. A bayyane ake yin karatun sallar idi. Kabbar harama kadai ita ake ɗagawa hannu, sauran kabbarbari guda bakwai ba a ɗaga musu hannu, a kiyaye wannan. Haka sauran kabbarbari guda biyar waɗanda ake a raka'a ta biyu ba a ɗaga musu hannu. Wannan shine abin da ya tabbata. Don haka in kai Allahu akbar ka ɗaga hannu, to ba za ka sake ɗaga hannun ba har sai in ka zo za ka tafi kuma wurin ruku'u ko sujuda ko makamantan haka. Haka in ka taso. Dangane da abin da ya shafi mutumin da bai samu sallar bafa, shi kuma ya zo a cikin shiryar magabata cewa kabbarbari wato raka'o'i huɗu zai yi madadin waccan da ta kubuce mishi. Haka wannan fatawa ta zo daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yadda, kamar yadda al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da ita da isnadi sahihi. Sai kuma abin da ya shafi kabbarbari, ana yin kabbarbari ne tun daga lokacin da gari ya waye ranar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka kara da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wannan babu laifi. Dukkan kaifiyar kabbarbarin ba a samo su daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, sahabbai ne aka samu su ne. Don haka fassara ce daga sahabbai, wasu suna yin zallar kabbarbari, wasu suna haɗawa da hamdala. Haka nan al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito da isnadi sahihi. Dangane da kwanakin kabbarbari, to ba kamar yadda malamanmu na fiqhu Allah ya gafarta musu suka yi kaidi cewa ana son kabbarbari a bayan salloli guda biyar, kabbarbarin kuma su zama kafa uku uku. Wannan kaidin shi kanshi kuskure ne, ba shi da asali. Kabbarbarin ana yin su ne a cikin waɗannan kwanaki gaba ɗaya, tun daga, ku kiyaye, ranar sallah, bayan sallah da kwana ɗaya, bayan sallah da kwana biyu, har zuwa bayan sallah da kwana uku. Ba wai in an idar da sallah azahar da la'asar ba kaɗai, a'a, in an idar da sallah azahar da la'asar ɗin za a yi. Sannan za ka iya kana cikin motarka, kana shagonka, kana ainihin gona, kana duk wani wuri wanda ba an hana zikiri ba, kamar ban ɗaki ko kuma wani wuri mara dacewa, za ka ci gaba da waɗannan kabbarbari.
Sannan babu kaidi dangane da kabarbarin cewa guda uku ko guda 15, za ka yi ta yi ne kawai ko a ina. Sayyidina Umar har cikin kasuwa ne. Sahabbai sukan yi su hatta suna cikin ainihin tantuna da sauransu, suna cikin shaguna da sauran makamantan haka. Wannan yana nan a cikin littafin Sahihul Bukhari. Da ƙarshe ina fatan a karanta littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durarul Bahiyya, wallafar babban malami al-Imam Sheikh Siddiq Hassan Khan, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Waɗannan na daga cikin kaɗan na hukunce-hukuncen da suka shafi hukunce-hukuncen layya da hukunce-hukuncen idi da kuma ranakun da suka shafi ainihin waɗannan hukunce-hukunce. Kasantuwar har wa yau akwai wata al'ada tamu wadda ake yin ta a ƙasan nan, muke so mu tattauna dangane da ita. Ina hukuncin abincin sallah? Abincin sallah sunna ne ga wanda yake da hali, ma'ana shari'a ce in sabuntawa, ina fata an gane. Saɓanin yadda wasu ke cewa yin abinci lokacin cika ciki ya ma fi falala fiye da yin abinci a ƙaramar sallah ko a babbar sallah. Subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato sunnanta, ina fata an gane. Kasantuwar ya sunnanta, to baka da damar da zaka fifita wani wanda kuma al'adu da gargajiya da bid'a suka sunnanta. Shine cika ciki, takutaha da abubuwan da ake a cikin wannan wata, in ka cire azumin Tasu'a da Ashura, duk bidi'o'i ne. To amma abincin sallah sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta, da sauran yalwatawa. Hakanan sake sabon tufafi ga wanda yake da hali da muke kira rigar sallah sunna ce. Amma muka ce ga wanda yake da hali, ga wanda ba shi da hali fa, kar ya kuntata wa kanshi wajen cin bashi da shiga rigingimu. Hakanan dangane da abin da yake da alaka da matsalolin da ake raba abinci, sunna ne ka ɗauki abinci ka kai wa wani, amma da sharaɗin shi bai yi abincin ba. Amma ya yi tuwo na shinkafa miyar taushe, kai ma ka yi tuwon shinkafa miyar taushe. To ta Malam Bakar Gumi cinikin tuwo kenan. To me ake yi kenan wannan? Cinikin tuwo ne ai. Kai ka kai mishi tuwon shinkafa miyar taushe, shi ya kawo maka tuwon shinkafa miyar taushe. Cinikin tuwo kenan. Wannan kuma ainihin ba daidai ba ne, ina fata an gane. Da sharɗanta cewa dole ne sai ka dafa abinci ka kai gidan surukanka, ko dole sai ka dafa abinci ka kai gidan iyayenka, sai in ba su da hali, to wannan shine yake dole. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Haka kuma har wa yau dai an rubuto tambayoyi waɗanda duk na takaita waɗannan tambayoyi ban tattauna su ba, dangane da cewa ainihin Uthaymin ya ba da fatawa dangane da halaccin yin wannan. A nan ba za a ɗauki fatawa Uthaymin ba, kuskure ce. Ina fata an gane. Iyakar magana kenan, magana ce mai sauƙi. Ba Uthaymin ba, akwai da yawa sun yi fatoyin haka, amma fatawar kuskure ce, ba daidai ba ce. Ina fata an gane. Na'am. Sallar idi huɗu ba ɗaya ake yi, shi yasa wannan nasiha ce muwajjaha zuwa ga limamai na idi. Sallar idi huɗu ba ɗaya ake yi, huɗu ba ɗaya ake yi, ba biyu ba. Sannan sallar idi ba a fara ta da kabbar bari. Hadisan da ake hujja da shi akan haka, na ɗaya bai inganta ba, na biyu kuma ma ma'anar shi ba haka ba ce. Domin hadisi ne suka samu daga cikin littafin Dara Qutni wanda yake cewa Annabi yana saka kabbar bari a cikin huɗubar idi. Sai suka ɗauko hadisin sai suke fara huɗubar idi da kabbar bari. Huɗubar idi da ta Juma'a da ta Arafa da ta sallar roƙon ruwa da huɗubar ɗaurin aure da duk wata abu da za a kira ta huɗuba, an yi zaman kasuwanci ko makamantan haka, ana fara ta da godiya ga Allah ne da kuma yaba wa Allah Maɗaukakin sarki, da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ko inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wannan kowace irin huɗuba da ita ake fara. Naka limaman idi su ji tsoron Allah, da limaman sallar roƙon ruwa, da limaman sallar kusufi da suke farawa, wannan a fara ta da kabbara, wannan kuma a ainihin wato ƙarke ta ko kuma a fara ta da istighfari. Ba daidai ba ne. Huɗubar sallar idi sai ka ji sun fara ta da Allahu akbar, Allahu akbar, ba daidai ba ne. Huɗubar sallar roƙon ruwa su fara ta da istighfari, ba daidai ba ne. Kowace huɗuba da inna alhamdulillah ake neman a fara da ita, sannan kuma huɗubar ƙwaya ɗaya ce. Ku karanta littafin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab wallafar al-Imam an-Nawawi da littafin Sayyid Sabiq mujalladi na farko mai suna Fiqhus Sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wata tambayar ku cewa take, shin idan sallar idin ta kubuce a filin ainihin wato idin, mutum zai yi sallar ko yana iya dawowa gida ya yi sallar? Abin da ya dace shine ya yi wannan sallah a filin idi din, amma ba shi da alfarmar da za su haɗu kuma su yi jam'i. Ina fata an gane. In kuma ya dawo gida ya yi, babu ainihin laifi, amma dai tun da ya riga ya isa filin idi din, to babu laifi. Sannan mata ana barin su su je sallar idi, wannan yana daga cikin sunnoni, a bar su su je, sai dai baya nufin za su caɓa ado ko kuma su tafi masallacin idin suna ainihin hayaniya. Wajibi ne su tafi cikin natsuwa, kuma in sun je su koma gefe guda. Sannan hudubobin idi ana neman su ainihin tattaro matsaloli na idin da kuma wa'azozi game da tsoron Allah da sauran shari'o'i na addini. Wajibi ne ga kowane limami ya tabbatar da cewa duk wanda ya je sallar idi to ya ji wa'azin shi, ya ji huɗubar shi. A ƙarƙashin haka muna kira zuwa ga masu masallatan idi akan su tattali sababbi ko kuma ingantaccen na'urori kamar loudspeakers, kamar amplifiers, kamar generator mai lafiya, wanda yake duk inda bawan Allah yake saurare zai iya jin me ake faɗi. Idan kuwa har haka bata faru ba, to wajibi ne akan liman in ya gama huɗuba ya je ya rinka bin mutane sahu-sahu kuma yana sake maimaita musu irin wannan huɗubar. Haka ya zo a cikin sunna. Annabi da ya huɗuba ya lura cewa mata ba su ji ba, sai ya zo layinsu ya musu nasu huɗubar, ya musu nasu wa'azi. A ƙarƙashin haka Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu a wannan zamani da waɗannan na'urori na ɗaukaka murya da sauti. Kamata ya a ce filin idi a kewaye shi da lasifikoki guda 10 ne, guda 30 ne, guda 50 ne, da gwargwadon iko. Ba don komai ba saboda so ake kowa yana zaune a inda yake ya ji abin da liman yake cewa. To wannan shi ne bayanin da za mu yi, kuma ya rage limaman su ji tsoron Allah, su ma jama'a su ji tsoron Allah. Amma galibin kukan da limaman suke shi ne, galibi masallatansu ba su da hali. To ya kamata a samu masu hali su rinka siyan lasifikoki suna aikawa da ire-iren waɗannan masallatai. Sai dai kuma ya kamata su da aka ba su to su killace su su zama daga shekara sai shekara. Kar ya zama an sai muku lasifika da janareta da na'urori saboda filin idi, bayan idi kuma wai sai ku ga to yanzu za ku aje su kenan har sai wata shekara. In kuka aje su har sai wata shekara, sai su shekara 100 kenan ana amfani da su. An gama da wannan matsalar. Wa'azin anguwa da wa'azin mako kuma sai a sai mishi nashi kayan aikin. Haka ake a fagen da'awa. Rigar sallah ba aje ta kake ka ce rigar sallah ba, in ka sanya ta sati 2 kafin sallah ta zama me? Ta zama rigar sallah ba. To yanzu sai ka ce haka siddan kai ta ajiye ta, saboda so kake ka cinye ranar sallah, ka haɗu ka fito da kyau. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan jama'a, su jama'a sai su kula dangane da haka. Sai sauraron huɗuba. Limamai suna kuka akan cewa ba a zaman sauraron hudubobinsu.
Gaskiya ne mutane sukan watse, amma kuskure ne mutane su watse. Sunna ce mutane su zauna su saurari huɗuba, tare da cewa Annabi yana cewa wanda yake da sararin ya saurara ya saurara, wanda bai da sarari zai iya juyawa. Don haka sauraron huɗubar idi ba wajibi ba ne kamar sauraron huɗubar juma'a. Ana iya farawa sai ka tashi kai tafiyarka, amma kuma ka sani da cewa sauraren ya fi alheri. Ta wannan ta ɓangaren kenan. Ta ɗaya ɓangaren kuwa, su kuwa limamai muna ce musu su rinƙa yin huɗubobi ingantattu, hudubobin da suke da hadisai kyawawa da masu inganci, su daina ɗibo hadisan ƙarya suna kawowa cikin hudubobinsu. Ta wani ɓangaren muna cewa hudubobinsu su rinƙa zama huɗubobi masu rai waɗanda za su yi daidai da zamani. A ji ana taɓo matsalolin da suka shafi rayuwar mutane. Waɗannan irin hudubobin su ne kaɗai za su ainihin wato dace, kuma su ne kaɗai waɗanda ainihin wato za su sanya jama'a su rinƙa saurare. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Yawwa. Wai dangane da kabbar bari fa, idan mutum bai samu sallar idi ba, raka'a biyu ɗin nan mai kabbar bari bakwai nan biyar, to an ce zai yi guda huɗu. To yanzu ya zai yi kabbarbarin? Kabbarbarin zai yi su ne da wannan uslubin. Shine a raka'a farko sai kabbara bakwai, a raka'a ta biyu sai sake kabbara bakwai, a raka'a ta uku da ta huɗu sai ya kabbarbari guda biyar biyar. Shine wannan uslubin kawai zai bi. Wannan shine abin da nake ganin ya dace insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am. A bayyana ake yin waɗannan kabarbarin, amma ba a bayan sallah muka ce ba, muka ce koyaushe ake yin su. Kabarbarin a bayyana ake yin su, ba kuma sai bayan sallah azhar ko la'asar ba. A duk lokaci, kana kwance a gidanka, kana zaune a shagonka, a bayyana ne ake yi. Ɓoye su ma yana daga cikin abin da malamai suka ƙididdige cewa bid'a ne, domin yana daga cikin sha'airul Islam, ɗabi'u da ayyukan musulunci. A ranar sallah da ayyamu tashrik bayan sallah da kwana ɗaya da kwana biyu da kwana uku, a rinka jin ainihin wato dirin na kabbarbari, rinka jin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. To ana so a rinka jin haka yana yawo a cikin anguwanni da sauran. Sai dai ba a haɗa mutane ana ainihin wato yin kabbarbarin za a tafi masallaci ko in an dawo. Abin da ake so kowa ya tashi kabbarar. Don haka kana kan babur ɗinka ne za ka tafi masallacin idi, sai ka ne kana kabbarbarin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To kar ka ce sai muryarka ta yi haka, dan nima a sifika nake yi. Yawa, ka kiyaye wannan da kyau. Na biyu, hatta muryar kar ka ce ina da babban murya ne, in ka ce sai yayi daidai da haka, ƙarshen ta kafin ka isa masallacin ka sike. So ake yi ka yi da gwargwadon yadda muryarka za ta iya yi. Na biyun, aka isa masallaci ba a tahiyatul masjidi, zama ake a ci gaba da waɗannan kabarbari, ba a yin hirarraki da sauransu. Na uku, wajibi ne kenan kowa sai kashe wayar shi, domin ba za ka zo ka zauna a masallaci kana wannan kabarbari Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai a bugo maka waya, kai eh ku yi sauri ku kai wa Alhaji wani ragon nan. Yawa eh, a ce a ai baba ragon ya gudu. Kamar itikafi ne da za ga mutane suna itikafi kuma suna ainihin wato karɓan waya, kuskure ne. Jama'a ayi haƙuri don Allah, za mu tsaya a nan tsaf insha Allahu ta'ala.
Na haka wannan kaset zai fita daga layin da muka tsara shi cikin layin kasusuwan karatun Wasiƙatul Ikhwan. Insha Allahu ta'ala za mu yi mishi laƙabi a cikin archives ɗinmu da cewa azumin Asabar.
Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan zama na ɗaya wanda Malam Albani Zaria ya yi mana bayani akan hukunce-hukuncen sallah da kuma layya da abubuwan da suke na bidi'a ne wanda muke ɗora wa kanmu ya ba mu wahala daga baya. Misali, mutum ya ci bashi don ya yi hidima, don ya burge, ya dafa abin da bai da shi ko kuma don ya saka. Wannan idan har Allah bai hore maka wannan ba, to kar ka tilasta kanka, domin ba dole ba ne a kanka, sai idan da hali ko kuma da dama, kamar yadda aka ji a karatun malam. Wannan tasha ta Alfarma TV tana yin godiya da gudunmawar da kuke bata. Don haka ku ci gaba da kasancewa da Alfarma TV domin samun cikakkun karatun malamai mabambanta. Wannan channel ne TV ne, tana ɗauko muku karatun malamai ne daban-daban na nashiyar ƙasar da muke ciki. Don haka muna roƙon ku, idan wannan shine zuwanka na farko, ka yi haƙuri ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma ka yi mana liking, ka yi sharing domin 'yan uwa su gani su amfana. Domin wannan karatu ne babba wanda ya kamata wanda zai layya da ma wanda ba zai yi ba, da kuma wanda zai dafa abinci da wanda ba zai dafa ba, duka su saurare shi, al'umma gaba ɗaya. Don haka muna roƙon ku da ku yi mana sharing, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu rabauta, Allah ya sa falalar da muke ciki na wannan wata, Allah ya sanya mu a cikinsa. Asara, tsautsayi, masifa, Allah ya kare mu daga cikinsa baki ɗaya, don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ‘yan uwana, ina godiya, muna godiya sosai sosai. Alfarma TV ta ku ce, mun gode.